Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaba Trump ya jinjina wa sabuwar Prime Minister Japan Sanae Takaichi a yayin ganawar da suka yi a Tokyo. Shugaban na Amurka ya shaida mata cewa za ta zamo ɗaya daga cikin Prime Minister na gari da aka yi a duniya. Sannan kuma ya yi alƙawarin ƙarfafa rundunar sojin Japan da kuma sayar mata da kayayyakin da za ta kare kanta daga abokan gaba.
President Trump said Japan was a great ally, adding
Wakilar BBC ta ce shugaba Trump ya ce Japan babbar abokiyar hulɗa ce, inda ya ƙara da cewa a shirye yake a koda yaushe idan ana buƙatar taimakonsa. Shugabannin biyu sun sanya hannu kan yarjejeniyoyin da suka hada da na kasuwanci da kuma na albarkatun ƙasa masu matuƙar mahimmanci. A makon da ya gabata ne aka zaɓi Mr. Takaichi a matsayin Prime Minister Japan ɗin, wadda ta kasance mace ta farko da ta riƙe muƙamin a ƙasar. Shugaban rundunar sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya ce sojojin ƙasar sun janye daga waje na ƙarshe da ya rage a ƙarƙashin ikon su a yammacin El Fashir domin gudun kada a rusa shi, yayin da mayaƙa RSF suka ƙwace ikon birnin. Rahotanni sun ce akwai dubban sojojin da har yanzu mayaƙa RSF ɗin suka yi wa ƙawanya a wajen yammacin birnin. RSF dai ta musanta zarge-zargen da ake yaɗawa cewa tana kashe fararen hula, to amma ƙungiyoyin agaji na fargabar an yi wa ƙabilun da ba Larabawa ba da suka makale a birnin kisan kiyashi. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ƙawanyar da aka yi wa birnin na El Fashir tsawon watanni 18 ya jefa mazauna yankin cikin mummunan yanayi da yunwa da cutuka, ga kuma tashin hankalin faɗan da ake kwafsawa.
The UN estimates that 26,000 people have fled.
Wakilar BBC ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa mutane 26,000 sun tsere wa birnin na El Fashir a cikin kwanaki 2 da suka wuce. Abin da ke nuna yanzu mutanen da suka rage a birnin ba su wuce kashi 10 cikin 100 ba. Jamaica na cikin shirin karta kwana dangane da isowar guguwar nan mai ƙarfin gaske ta Melissa. Ana kyautata tsammanin guguwar za ta faɗa yankin da safiyar yau Talata, wanda kuma shine karon farko da wata guguwa za ta faɗa yankin a cikin shekaru fiye da 35. Guguwar, wadda gudunta ya kai kusan kilomita 300 a cikin sa'a guda, masu hasashen yanayi sun yi gargaɗin cewa za ta iya haddasa ruwan sama mai ƙarfin gaske da zai iya janyo mummunar ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Venezuela ta ce ta dakatar da yarjejeniyar makamashin da ta kulla da makwabciyar ta Trinidad da Tobago saboda ziyarar da wani jirgin ruwan yankin Amurka ya kai gabar ruwan ƙasar. Cikin jawabin da ya gabatar ta kafar talabijin ga 'yan ƙasar sa, Nicolas Maduro ya bayyana cewa Caracas za ta dakatar da duk wasu tsare-tsare da aka yi akan wani aikin bunƙasa makamashi na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Jirgin ruwan na Amurka na aiki ne akan abin da gwamnatin Trump ta ce yaƙi da masu ƙananan jiragen da ke ta'amali da ƙwayoyi a gaɓar ruwan ƙasar. Mr. Maduro ya kira matakin Trinidad na karɓar jirgin ruwan yaƙin Amurka a matsayin cin amana. A ranar Ladin da ta gabata, Mr. Maduro ya zargi Amurka da ƙoƙarin haɓarar da gwamnatinsa. Bayan nasarar da ya samu a karo na takwas, shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, mai kimanin shekaru 92 da haihuwa, ya yi alƙawarin dawo da haɗin kai da zaman lafiya a ƙasar. Paul Biya ya kasance a kan mulki tsawon shekaru 42 da suka gabata, sannan kuma shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya. Babban ɗan adawar ƙasar Issa Tchiroma Bakary ya yi watsi da sakamakon zaɓen da aka fitar wanda ya janyo tashin hankali. Ya yi zargin cewa wasu mutane sun kashe wasu magoya bayansa biyu a ƙofar gidansa. 'Yan sanda dai sun yi amfani da ruwan zafi da kuma hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zanga a Duwala. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Japan, inda shugaba Trump ya kai ziyara ta farko a Tokyo, inda aka tsara tattaunawa kan batutuwa da dama tsakaninsa da sabon Prime Minister Sanae Takaichi. Sabuwar Prime Minister ta ce ziyarar wata dama ce ta gina sabuwar alaƙa tsakanin Japan da Amurka. Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wannan ganawa na da mahimmancin gaske ga Japan da sabuwar firaministar ta, har ma wasu na ganin tana iya zama ma'aunin fari akan salon shugabancinta. A tattaunawar ido da ido ta farko a tsakaninsu, Mr. Takaichi, wadda aka zaɓa firaminista a makon jiya, ta ce tana fatan samun alaƙa mai kyau tsakanin Japan da Amurka.
Ta ce zancen gaskiya, Firaminista Abe ya sha bani labarin kwarewarka a fagen diplomasiya. A kwanan nan kayi nasarar cimma tsagaita wuta tsakanin Thailand da Cambodia, lamarin da ya taimaka wajen samar da zaman lafiya a Asiya. Hakanan kuma ga yarjejeniyar zaman lafiya da kai nasarar kullawa a Gabas ta Tsakiya. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a tarihi. Shugaba Trump ya ce Japan babbar ƙawa ce ga Amurka kuma a shirye yake taimaka mata. Ya dai jaddada buƙatar alaƙar tsaro da kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu.
I know that you are increasing your military capacity.
Ya ce ina sanar da cewa kuna ƙara ƙarfin dakarun sojinku. Mun samu takardun buƙatar ku ta sayan manyan kayan aikin soji, kuma kamar yadda kuka sani, mun yi zarra wajen ƙera kayan aikin soja a duniya. Muna kuma maraba da alaƙar kasuwanci tsakaninmu. Za mu yi cinikayya fiye da wadda muka yi a baya, kuma abu ne da kowa ke farin ciki da shi. Tokyo dai ta dogara akan fitar da kayayyaki ƙasashen waje domin samun kuɗaɗen shiga, domin haka tana ƙoƙarin kaucewa duk wata dambarwar haraji, musamman a wannan lokaci.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da rahoton da ya haɗa mana. Nan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda ɓangaren Tanimu Turaki ya mayar da martani kan masu zargin cewa an yi karfa-karfa wajen cimma matsayar goyon bayansa domin neman shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa daga shiyar Arewa. Martanin nasu na zuwa ne bayan wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP na shiyar Arewa maso yammacin ƙasar, shiyar da Turaki ya fito, suka yi watsi da matakin da gwamnonin arewacin ƙasar suka ɗauka na tsayar da shi a matsayin ɗan takarar maslaha. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin makusantan Tanimu Turakin da ke neman takarar shugabancin jam'iyyar ta PDP a Najeriya sun ce jajircewar da yake da ita wajen fitar da jam'iyyar daga halin rikici da take fama da shi ya sa gwamnonin jam'iyyar da kuma wasu masu ruwa da tsaki daga arewacin ƙasar suka tsayar da shi a matsayin ɗan takarar maslaha na jam'iyyar. Umar Sani ɗaya ne daga cikin makusanta Barista Tanimu Turakin, ya yi ƙarin bayani.
Tsoro suke ji kada ya hau ko ya yi ramuwar gayya, kuma su ba su san cewa Kabiru Tanimu Turaki bai da irin wannan halin ba.
Amma ba ka gani tunda su kokensu shine ya kamata a ce an tuntuɓi kowa da kowa daga yankin?
A ita jam'iyyar PDP tana da tsari, kuma tsarinta tun daga farko har zuwa yanzu babu inda aka kauce ga wannan tsarin.
Kenan ba abin demokuraɗiyya a jam'iyyar taku sai dai ɗauki ɗora?
Ba mu kauce tsari ba. Ai demokuraɗiyya yanda mutanen da suka haɗu suka yadda za su yi tafiya ga baki ɗaya suke ganin shi shine demokuraɗiyya.
Amma ko me kuke tunanin yasa mutane suke sukar wannan zaɓi na?
Sukan ne na mutanen da suke son yin takarar.
Amma kuma an tuntuɓi sauran su 'yan takarar a zauna da su.
Kafin a fitar da Kabiru Tanimu Turaki, a taron da aka yi sai da aka zauna da duka wakilai na kowane jiha.
Amma su 'yan takarar fa me yasa ba a tuntuɓe su ba?
Suna wajen duka, mutum ɗaya ne bai wajen, Sule Lamido. Amma 'yan takarar an ce su ɗaga hannu, wanda suka ɗaga hannu da Kabiru Tanimu Turaki da Malam Ibrahim Shekarau, sai Sanata Ahmed Muhammad Makarfi ya tashi ya ce Sule Lamido baya nan amma yana da niyan takara. Sai aka ce to kai ka fita, ku uku ku je ku kai ka wakilci Sule Lamido ku je ku.
Amma ya za a abokin hamayya kai wakilce ka a wajen yin sulhu da?
Ai ba abokin hamayyar shi bane, shi Makarfi baya nema, kuma shi ya tashi ya bayani cewa Sule Lamido zai nemi mukamin, so ba abokin hamayyar shi bane.
Ko yaya masana harkokin siyasa a Najeriya ke kallon wannan batu? Tambaya kenan da newa Dr. Kabiru Sa'idu Sufi, mai sharhi kan harkokin siyasa da ke kwalejin ilimin share fagen shiga jami'a da ke Kano.
Da farko dai mun ɗauka cewa tun da har aka zo batun cewa za a yi zaɓen shugabancin, watakila matsalolin da ita jam'iyyar take ciki sun kusan zuwa ƙarshe. A to amma kuma sai hakan ya bar baya da ƙura. To wannan ana ganin maimakon wannan gabar da aka zo ta zama na watakila a ƙarshen matsalar da ake ciki a jam'iyyar, a to kuma sai gashi ana kukan targaɗe kamar ana neman a samu karaya. Mun ga abin da ya faru da kin sayarwa da Sule Lamido a fom da aka yi da kuma rashin gamsuwa da hakan ya ba wa magoya bayansa da shi kansa.
Abin jira dai a gani shine yadda wannan sabuwar dambarwa za ta kaya a jam'iyyar ta PDP, yayin da hakan ke ƙara fito da rikicin da PDP ke fama da shi ƙarara a daidai lokacin da ya rage 'yan makonni a gudanar da babban taron ta a watan Nuwamba da ke cike da takaddama. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda wasu tsoffin sojoji suka koka kan Kan abin da suka kira gata da alfarmar da ake yi wa manyan hafsoshin sojin ƙasar bayan barin aiki, yayin da ƙananan jami'ai ke ci gaba da fama da rashin kula da su da kuma rashin biyan haƙƙoƙinsu duk da shekarun da suka kwashe suna hidimta wa ƙasa. Hakan dai ya biyo bayan sanar da irin abubuwan da za a ba tsohon babban hafsan tsaro na da aka sauke, Janar Christopher Musa, tare da babban hafsan sojin sama Air Marshal Hassan Abubakar da babban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla a matsayin ladan barin aiki. Ga Ahmad Kabo Idris da ƙarin bayani.
Bayanai dai sun nuna cewa kowanne daga cikin sojojin masu ritaya zai samu motar silke ɗaya ko wacce ta kai darajarta, kuma za a dinga kulawa da ita tare da maye ta da sabuwa bayan duk shekara 4, da kuma wata motar alfarma girar Prado ko makamanciyarta. Akwai kuma damar riƙe kakin soji tare da ikon sanyawa a tarika, da kuma ba su masu yi musu hidima mutum biyar, biyu masu dafa abinci da dogarai guda biyu da kuma mai aikin lambu, da dakaru biyu masu mukamin lieutenant ko captain, da kuratan soji tara da direbobi uku da odili guda ɗaya. Ga damar riƙe bindigoginsu tare da dawo da su idan sun mutu, da kuma kula da lafiyarsu a ciki da wajen Najeriya. Wannan batu ya sanya tsaffin sojojin kokawa tare da ikirarin cewa ana nuna halin ko in kula da kuma bambanci a tsakanin manyan hafsoshin soji da ƙanana ta ɓangaren walwala da biyan haƙƙoƙi, kamar yadda na zanta da wasu daga cikinsu.
Maganan gaskiya shine ba mu ji daɗi ba, kuma ba a yi mana adalci ba. Kuma wallahi yana cikin ɗaya abin da muke faɗa, kuma dalilin barin aikin ma kenan na yawancinmu. In gaya ma, in mutum bai kai zuciya nesa ba, da Allah mutum ba zai ɗauki makami ba ya shiga hanya ko kuma ya abin nan ba.
Sun ya galgala mana kuɗin mu, suna biyan mu tsugo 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 tsugo, gaba ɗaya kuɗin ya walakanta, mun rasa yadda za mu yi. Sun riga da sun rikita da halayen mu. Dan abin da ya rage mana a hannunsu su bamu, har yanzu ba su bamu ba. Yanzu wajen wata ɗaya da suka roƙe mu a gaban Ministry of Finance a Abuja, da Allah mai haƙuri za su biya mu, har yau mun bar su da Allah. In za su bamu kuɗin mu su bamu, ba za su bamu ba, akwai wata rayuwa bayan duniyar nan.
Sai dai a wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai Sunday Dare ya fitar a ranar Juma'ar makon da ya gabata, ya ce a cewar kundin dokar aikin rundunar soji da shugaba Bola Tinubu ya rattabawa hannu a ranar 14 ga watan Disambar shekarar 2024, an tanadi wannan tagomashi ga hafsoshin da suka kai matsayin babban hafsan tsaro da shugabannin rundunar bayan ritaya. Na kuma tuntuɓi Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasar, ko me zai ce akan wannan batu.
Farko dai, wannan sallama da ake magana akan ta ba sabon abu bane ba. Tun kusan shekara guda ko kuma farkon wannan shekara shugaban ƙasa ya bada amincewa ga wannan wato haƙƙi na ritaya ga manyan hafsoshin sojoji, kuma ba wai su kaɗai aka ƙoƙarin kyautata musu ba, su kansu ƙananan sojoji.